Da farko dai sunana Shamsu Musa, kuma ni ne coordinator na Katsina Digital Youth for Good Governance. Babba abin da ke tafe da ni a wannan gida na Katsina Mobile Media Crew ba komi ba ne face in bayyana ma al'ummar Najeriya mahimmancin zaɓar Honorable Sada Soli Jibiya a matsayin Speaker na 10 a National Assembly, idan Allah ya sa muna da tsawancin kwana. So babban dalilin da ya sa nake son bayyana ma duniya cancantar wannan ita kujera, tun daga farko dai ita wannan kujera ana sa ran Northwest za a miƙa ta. Sannan kuma 'yan Najeriya sun riga sun sani Northwest shine bank vote of Nigeria. Duk wani wanda zai ci zaɓe a Najeriya a matakin shugaban ƙasa, ƙuri'un 'yan Northwest tana daga cikin ƙuri'un da ke kai shi ga nasara. So bayan haka kuma ita jihar Katsina tana daga cikin jihohin da ke ba da ƙuri'u massively. So duba da zaɓen da ya gabata, mai girma shugaban ƙasarmu Ahmad Bola Tinubu, jihar Katsina ta ba shi ƙuri'un da ba a tsammani, ƙuri'u sosai waɗanda sun kama mashi, sun tallafa mashi wajen ganin ya ci zaɓen shi. Idan aka duba da muna da sanatoci guda uku a nan jihar Katsina, gabaki ɗaya sanatocin da ke gare mu nan jihar Katsina APC suka lashe wannan zaɓe. So bayan haka jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC akwai reps guda tara waɗanda suka lashe zaɓe. Kaga kenan in aka duba wannan shi kanshi ana iya cewa jihar Katsina jiha ce ta jam'iyyar APC. Bayan haka in muka duba muka gani, Kano NNPP ta ci zaɓe na gwamna da sauran wasu kujeru. In muka duba nan Zamfara, PDP ta ci zaɓen gwamna, sannan Katsina muna tsakiya. So duba da irin wannan kuma za a iya duba shi Honorable Sada Soli a bashi wannan kujera, a zaɓe shi a matsayin speaker, ko ba komi don a ƙara tabbatar da ƙarfin ita jam'iyyar APC a jihar Katsina.
Wani waje me za mu wani quality Honorable Sada Soli ke da shi wanda kai kake ba da goyon baya ko kake goyon bayan a zaɓe shi ainihin shugaban majalisar wakilai a majalisa ta 10 mai zuwa?
Alhamdulillah, har daɗi nake ji da kai mu wannan tambaya, saboda wannan tambayar ina ƙumshe da ansoshinta wanda a taƙaice zan baka. In har daga nan zuwa faɗuwar rana zan ci gaba da zayyano qualities da cancantar Honorable Sada Soli ya zama speaker, ba zan iya kai ƙarshe ba, sai dai in faɗa maka iya abin da zan iya faɗa maka. Amma a taƙaice, Honorable Sada Soli gogaggen mutum ne a majalisa, saboda ya fara aiki a majalisa a matsayin legislative officer a 1992. Akalla yanzu muna da shekara 30 ko 31 da fara wannan aiki nashi. Sannan ya yi chief of staff to the speaker. Bayan haka Honorable Sada Soli ya je majalisa 2007 to 2011 zuwan shi na farko, ya je 2019 to 2013 zuwa na biyu. Wannan shine zuwan shi na uku a majalisa. Bayan haka Honorable Sada Soli yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da saboda cancantar su a jam'iyyance ko primary election bai yi ba, unopposed ya tafi ya koma a matsayin candidate na jam'iyyar APC. Mu a jihar Katsina, a Jibiya da Kaita, tun da ake wannan kujera ta majalisar tarayya ba a taɓa ɗan majalisar tarayyar da ya taimaki al'umma ba, ya taimaki matasa, ya gina rayuwarsu ba kamar Honorable Sada Soli, saboda ya yi abin a zo a gani. Saboda zuwan shi wannan majalisar ya sa har mutane suka gane muhimmancin wannan kujera.
Mustapha Suleiman Bugaje, mun ne ra'ayinka akan maganganu da ainihin Mustapha Shamsu Musa Shamo ya yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Comrade Mustapha Suleiman Bugaje. Ni ne chairman na Daddara District Youth for Good Governance. Daddara District Youth Association, I mean. Gaskiyar magana, bayanan da ɗan uwana yayi, Shamsu Musa, bayanai ne wanda kamar yadda ya faɗa In za a kwana ana yi, ba za a iya kawo ƙarshen ko kuma za a iya zayyano iya qualities ɗin da ya kamata a zayyano ba game da Honorable Sada Soli, duba da cancantar shi. Ba ya zayyano cewa tun 1992 Honorable Sada Soli yake majalisa, ya yi aiki a majalisa, ya yi legislative officer a majalisa, ya yi chief of staff na shugaban majalisa, sana kuma an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Jibiya Kaita har sau biyu. Wannan karo na uku ne wanda za a rantsar da ita majalisa ta 10, wanda a wannan zaman da ya yi, ai komi shi ke sayar da kanshi, ma'ana ya zauna ya cakudu a matsayin shi na ma'aikaci a majalisar nan. Shin akwai wani abi wanda ya taso wanda aka ce gashi wanda ya yi wanda ba daidai ba a majalisa tun lokacin yana ma'aikaci har yanzu ya kasance zaɓaɓɓe? Mu 'yan constituency ɗin shi, abin da muke ji muke gani a media da sauransu, yabo ne kawai, tunda an yi 'yan majalisun nan wanda daga ƙarshe wasu an ja daga, an raba su, an yi bige-bige a majalisa, an yi wane ne, amma Honorable Sada Soli ba taɓa samun shi wannan ba. Da ya ɗaga hannu a majalisa ya miƙe zai yi magana, yana magana ne a kan mutanen shi wanda yake wakilta. Menene, wani hanyoyi ne za a samo mu ci gaba ya fighting masu? Ko recently ya yi empowerment na matasa, kusan kowace runhuwa an tallafa wa matasa masu ɗimbin yawa a runhunan abunan constituency ɗin shi. Tun da aka fara issue ɗin insecurity, akwai 'yan banga waɗanda suke taimaka ma jami'an tsaro a faɗa da wayannan insurgency da ake fama da shi a yankunan mu na garin Bugaje, Jibiya dai entirely, tunda mafi yawancin Jibiya Local Government tana fama da wannan issue din na insecurity. Honorable Sada Soli ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske ta duba da kayan aiki, abin da ya shahi su kayan aiki na fita wanda na faɗa da sauransu, wanda gwamnati ya kamata ta yi, amma shi individually yake ɗauka cikin aljihun shi ya taimaka ma wayannan masu faɗa da wayannan abin nan ɗin day and night. Akwai lokacin da za ka ga ɗan banga yana iya ɗauka waya ya kira Honorable Sada Soli, ya ɗauki waya kuma ya magana da shi abin da ya shafi tsaro. Wannan ba wani abu, ba wani issue ba ne ba. Shigowar shi kuma taimakawa shi ya sanya wannan issue ɗin insecurity, da can zaka ga ana ta gudun hijira lokacin da abin ya faru, duk da abin nan dai kowa ya sani na siyasa ne, amma da ya fahimta ya bi hanyoyin da ya kamata ya bi kuma an daƙila abin nan. Da ba wanda ya isa ya kwana Bugaje, amma yanzu duba da yadda ya janyo wasu daga cikin jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin stakeholders wanda ya kamata su taimaka ruwa masu ruwa da tsaki ƙasa gaba ɗaya da state ɗin, ya taimaka ƙwarai. Yanzu kana iya tafiya garin Bugaje yanzu maganan nan da ake ciki, ka tai Bugaje kuma ka kwana lafiya lau, ba abin da zai same ka. Wannan influence ɗin shi ne.
Ya tsaro ya inganta yanzu a yankin Bugaje?
Kwarai da gaske. Gaskiyar magana, tsaro ya inganta, tunda ni kaina da ban isa in tai Bugaje ba, amma zaɓen nan Bugaje muka je muka yi zaɓe lafiya lau. Duka runhunan Bugaje ward, a Bugaje collation center aka yi zaɓe, aka ƙirga ƙuri'u, aka ɗauko a jami'an zaɓe suka je lafiya lau, aka gabatar da zaɓe, aka dawo lafiya lau. Bayan zaɓen nan ma lafiya lau ake rayuwa yanzu haka a Bugaje.
Mutanen nan da ke noman rani a bisa hanyar Bugaje, wani dam na wurin, yanzu suna yin wannan noman?
Yanzu haka ina iya ɗauka kayan kai ka rafi. Ni ina da rafi a garin Bugaje, ina da gona, ina noman rani, ina da rafi yanzu haka yana ci. Yanzu maganan nan da ake ciki, ina iya ɗauka kayan kai ka rafi na, ina kuma da iya ɗauka kayan kai ka bakin hanyar nan tun daga bakin ƙaura, akwai dam, akwai inda fadamu suke nan wurin inda ake rafi, har abin da ya kai Gangara, lafiya lau ana rafi yanzu, babu matsala insha Allah.
Malam Shamsu Musa Shamu, Honorable Sada Soli Jibiya shine shugaban kwamitin kula da albarkatun ruwa na Majalisar Dokoki ta Tarayya.
Na'am.
Ko za ka ga mana irin aikacen aikacen da ya na samar da ruwa ga al'ummomin Kaita da Jibiya da yi?
Alhamdulillah. Da na san za a yi wannan tambaya, da na zo maka da tsaraba. Amma ko yanzu zan baka tsaraba a magance. Honorable Sada Soli shi kanshi ba zai iya faɗa maka adadin ruwan da ya samu mutanen Jibiya da Kaita ba idan bai duba littafi ba. So ko ni kaina idan na zagaya da kai tun daga ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita, za ka gane ma idonka irin Hanyoyin ruwa da aka samu mutanen karkara da mutanen cikin gari. Yanzu haka ko a masallatai, unguwanni, wurare daban-daban, ba maganan cikin gari ake ba, har maganan karkara. Akwai Ɗaɗɗara district da suke fama da matsalar ruwan sha sama da shekara 80. So alhamdulillah, zuwan Honorable Sada Soli matsayin shi na reps na Jibiya da Kaita ya samu musu da ruwa sha a wannan yankin, kuma sun fita daga cikin wannan matsalar cikin ikon Allah. Sannan kuma bayan nan akwai wurare da yawa wanda idan aka zagaya da ido, kai ba ma ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita ba, hatta garin Daura, ba zan manta ba, akwai wani abokina da ya mun snapping ɗin hoton project ɗin water resource da shi mai girma Honorable Sada Soli ya je masa a garin Daura. Ya turo mu ya ce ga abin da Honorable Sada Soli reps ɗin Jibiya da Kaita yi. Na ce Allah ya saka mashi da alkhairi. So hanyoyin samar da ruwa ba ma a Jibiya kaɗai ya tsaya ba, a'a, har a sauran ɓangarorin Najeriya gabaki ɗaya.
To, Alhaji Mustapha, abin ita shi wannan abin da shi ainihin mukami da ainihin wanda Sada Soli ke nema na shugabancin majalisar wakilai abu ne wanda ya shafi ita uwar jam'iyya, hakkinta ne. A shin a matakin jiha ko kun tuntuɓi ainihin shugabannin jam'iyya?
Yanzu haka muna shiri na mu je mu tuntuɓe su a matakin jam'iyya. Duk package ɗin mun riga mun shirya shi. So muke yi a lokaci ɗaya mu fara tuntuɓa uwar jam'iyya ta jiha, ta local government, mu tuntuɓi ta jiha, daga nan mu isar da mu spreading saƙon ya isa ga ƙasa gaba ɗaya. Wannan mun fara initiating ɗin abin ne tun yanzu, ya zama dai cewa masu ruwa da tsaki na wannan yanki da suka fito su fito su kama mana a wannan tafiyai. Saboda mi? Saboda duk wanda za a ba labari ba wanda ke Jibiya Kaita ba. Wanda ke Jibiya Kaita ya san waye Honorable Sada Soli. Aza wurare ne waɗanda suke tunanin kaman suna da ɗan wani ɗan issue, wanda suke tunanin su ma suna da ɗan wani ɗan neman wani abu, wanda na tabbata cikin su ma babu wani wanda yake da wani tasirin da za a nema. Waɗanda suke abun nan su ne waɗanda na san waɗanda ba su wuce waɗanda suke ta dambe da mutane a public, duniya tana ɗauka wannan ɗinsu. Ba su da wani integrity ɗin da za su yi competing da Honorable Sada Soli, in dai abin da ya shafi Jibiya, abin nan, Northwest ne. Duk Northwest ban tunanin akwai wani wanda ya cancanta, wani high profile dan majalisa wanda ya cancanta, wanda ya daɗe a majalisa, wanda yake da experience ɗin Honorable Sada Soli, wanda yake da natsuwarsa, sana kuma wanda yake da mutunci a idan 'yan majalisa, waɗanda suke mutane ne masu muhimmanci, masu kima, wanda suka san abin da suke yi. Ba za su yadda wanda ke dambe cikin mutane, wanda ya hito yana dambe a public, yana duniya ta gani, yana kwakwazo ya abin nan ya shugabance su ba.
To, ita wannan kujera ta kakakin majalisar wakilai an taɓa kawo ta wannan yanki na North West a shugabanci baya can da ya wuce. An ta yi Kano, Gali Na'Abba ya yi, Katsina, Bello Aminu Bello, Aminu Bello Masari ya yi. To, kana gani jihar Katsina za ta iya samun wannan matsayi ba tare da la'akari da cewa a jihar Katsina ta taɓa yi ba, Jigawa ba ta yi ba, Zamfara ba ta yi ba, Sokoto ba ta yi ba, Kebbi ba ta yi. A Sokoto ta yi misali, Kebbi ba ta yi ba, Zamfara ba ta yi ba, kuma ga Jigawa nan kusa da mu.
So in ba wannan ne abin duba ba, abin da ita uwar jam'iyya za ta duba shine yanzu slot ɗin ya zo Northwest, idan har ya tabbata haka. Sannan cancanta za su duba, su tura mutumin da zai zame masu garkuwa.
Kuna ganin a su Waɗancan jihohin babu waɗanda suka cancanta?
Babu wanda ya cancanta fiye da shi Honorable Sada Soli, saboda Honorable Sada Soli is co-loyal to the party. A jam'iyyance ma ba mu taɓa jin yayi wani laifi ba, balantana a gwamnatance. So ya cancanta, cancantar shi tafi duk wani wanda ke takarar speakership a Najeriya gabaki ɗaya.
To, Malam Mustapha, menene kai ra'ayinka akan wannan tambaya da na yi?
Ra'ayina, to, kamar yadda ka ce cancanta, babu wanda ya cancanta, ni sai abin ya bani dariya ma. Dalili shine ai ana duba yanayin yadda mutum ya yi aiki ne a majalisa, da kuma daɗewarsa a majalisa, da kuma irin yadda ya samu contact da 'yan uwanshi 'yan majalisa.
Ni ina ganin kamar yadda na yi bayani a baya, babu wani wanda ya cancanta a Northwest kamar Honorable Sada Soli, wanda ya daɗe a majalisar na, yake da experience, wanda nike tunani, ba ma nike tunani ba, na tabbatar da cewa yana da aminci sosai game da 'yan uwanshi 'yan majalisa. Tun daga majalisa ta nawa zan ce, ta bakwai ko ta takwas yake zababben dan majalisa. Ni dai kamar yadda na faɗi a baya, ban taɓa samun wani gap ko kuma na taɓa kallo a TV ko kuma na taɓa gani a jarida cewa yau gashi Honorable Sada Soli an zo a majalisa an tada hargitsi da Honorable Sada Soli a ciki ba. Ban taɓa gani ba a majalisar nan. An yi da dama 'yan majalisar nan wanda muna gani, mu 'yan Najeriya ne, muna gani, muna kallo, muna kallon jarida, muna kallon TV, muna kallon, muna da wayoyi, muna ganin abin nan, interviews da sauransu. So amma Honorable Sada Soli na tsatsan mutum ne wanda na tabbata shi zai saita majalisar nan a turba ta tafiya irin ta APC, wadda APC take da zumma na haɗa kan ƙasa gaba ɗaya, na haɗa kan 'yan Najeriya gaba ɗaya. So Honorable Sada Soli mutum ne wanda yake ya yi kowane ɗan majalisa yanzu cancanta ya riƙe wannan kujera. Ba duba cewa ya fito Katsina, Katsina ta taɓa yi ba, ba duba cewa Northwest Gali na Abba ya taɓa yi a Kano da sauransu ba. Kamar yadda ɗan uwana ya ce, ana maganar cancanta ne. Waye ya cancanta? Wa zai kawo ci gaba? Wa zai haɗa kan 'yan majalisa? Wa wajen rabon mukamai a majalisa, principal officers, zai yi adalci? Ai shine ake magana.
To, da ƙarshe mene fatan alherin ku?
To, fatan alkhairi shine na farko dai muna fatan cewa wannan kira namu ya je ga 'yan majalisa, kuma muna roƙonsu, 'yan majalisa tarayya, da su duba su gani, su duba su ga cewa Honorable Sada Soli mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki, wanda na tabbata mafi yawan rinjayen 'yan majalisar nan abokan shi ne, kuma suna, he is very loyal to them, despite cewa ya daɗe a majalisar nan, amma bai da wani issue da kowa. Ba mu taɓa jin shi a abin da ya shafi irin abin da ya shafi wani laifi a ƙasa da sauransu ba, wanda mun gani a 'yan majalisa da dama sun aikata. Ba mu taɓa jin ya aikata ba. Tun yana yaro ma shi ba mu taɓa jin shi da wannan taban ba. Kuma mutum ne wanda zai riƙe majalisa, zai riƙe 'yan Najeriya guda wuri ɗaya, ya haɗe ƙasa gaba ɗaya lokaci wuri.
Ni kira na daga ƙarshe ga al'ummar Najeriya, musamman ita jam'iyyar APC, so muna buƙatar wannan dama ta zo jihar Katsina don jihar Katsina ta ƙara tabbata a matsayin jihar jam'iyyar APC.